رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin mu na littafin Manhajin Muslim wanda almarhum Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganar aqida da ibada da mu'amala. Muna fata malamin Allah saka masa da alheri, mu kuma Allah ya amfani da abin za mu karanta. Muna magana akan babin ibadat ne. Irin nawa shafi 209, na ku ne ban san shafi nawa ba ne ba. Shin ne alfazu du'a? Kun san muna magana kun hakan sallar jana'iza ne ko? Mun magana akan maganar masabuq fi salatul janaza. Misali an zo an so mu an sallah kai an fara sallah ba da kai ba, ka zo daga baya, ya zaka in an tsere maka? Mun karanta wannan mun wuce. Mun zo magana akan wanda aka zo a turbe shi, misali an rufe shi ba a yi mai sallah ba, shi ma za a yi mu'amala da shi, shi ma mun yi wannan mun gama. Yanzu sai addu'o'in da ake yi ke cewa gashi nan alfazul du'a rakami na 19 kenan. Ya shari'at anhu alfazun adida kathira. An ruwaito daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lafazin da ake amfani da su addu'a wurin mamaci, an samu abubuwan suna da yawa, bi ma'ana adida kathira, wannan she kaza, wannan she kaza, wannan she kaza, an samu alfazun muta'addida. Amma minha ciki kaɗan, bi ma'ana kamar zai ɗauko kaɗan daga cikin aka samu din, akwai wa ayyu lafzin ustu'mina minha ajza. In an ɗauki misali a ce manzo Allah ya taɓa cewa kaza wurin sallan gawa, ya taɓa cewa wurin sallan gawa, ya taɓa kaza, to cikin sun kowanne ka ɗauko kai amfani da shi a wurin wanda kake masalla, wannan ya halatta, bi ma'ana jaiz. An gane? To ce ciki akwai Allahumma inna fulanan Ibnu fulanin fi dhimmatika. Manzo Allah ya ce in zo tsaya kan sallar gawa yana cewa ya Allah, wani gashi nan dan wani ina ƙarƙashin alƙawarinka. Zimma bi ma'ana sun yi yarjejeniya da Allah. Ina mana cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Haka nan wannan bawa din kowa ya shaida, da inda ba a yarda cewa musulmi ba za a yi wa sallah ba. Yanzu kowa ya shaida, ya Allah gashi nan musulmi ne, yanzu kwanan shi ya kare ya rasu, mun masa shi gaba, gashi nan yana ƙarƙashin alƙawarin da kai. Bi ma'ana mun tabbata a bayan ƙasa bawan ka ne maka ibada. An gane? Yace wa hablil jawari ka, sannan kuma ya riƙe igiyar makwataka da kai. Hablil jawari bi ma'ana makwataka da Allah. Faqih min fitnatil qabr, ya Allah ka tsare shi. Faqih bi ma'ana ka tsare shi, ka kare shi daga abin da cikin kabari na fitina. Kun san kabari akwai fitina a cikin kabari, sai da Allah ya tsare mutum ka. Wasu suna musu akan magana ma azaba kabari. Kun san matsalar su da ba sa karewa, bi ma'ana kowa da irin yadda Allah ke jarraba shi. Allah yake cewa annaru, san yake magana kuna mutanen Fir'aun, ya ce annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa ashiya. Sannan wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Malamai ke cewa ake gane azabar kabarin shine mutum ya kwanta da kansa, misali yana bacci, lafiyar shi lau, lafiyar shi lau, ya kwanta yana bacci abin shi, amma ya kwanta baccin kila tunanin wani abu na ran shi. An sani misali da biya mafarki, za ka ga ka kwanta lafiya ba, amma ga wani ya zo yana dukan ka ne ko yana meye, kana kan garin ka ne, kila ma ka da matarka ne, amma ka tashi je ka je jike da shi abin nan mai jibi sharkaf, jikinka ya jibe, ya jibe, ko ba inda ka je. To wannan abin da ka gani a cikin baccin nan ana ce mai khayal. To kaddara ba tashe ka baccin ba, ba za ka tashi ba sai kiyama ta tsaya. Kana cikin damuwa ko baka cikin damuwa? To haka nan kuma ni'imar kabari take. Shi ma kwanta kila kana dan farkin kuɗi, misali kana neman aure, kana son ka samu kuɗi, sai ka cika ɗaki da kuɗi suna zubowa, kana maidawa, kana gyarawa, wannan zuwa kana miƙa kana bashi misali, shi ma za ka zo a tada ka daga wannan baccin. To wannan shi kamar misali shine ni'imar kabari. To azaban kabari da ni'imar kabari gaskiya ne. Kawai me ka shigo da shi cikin kabarin shine matsalarka ko kuma shine alherinka. An gane? To ga wannan ba daga sunan fi jiwarika, ya ce faqihi min fitnatil qabr, ya Allah ya tsare shi daga cikin jaraba daga cikin kabarin na fitina, wa azabin nar, kuma sannan kuma Allah ka tsare shi daga azabar wuta. Anta ahlul walfa, kai ya Allah kai ne ma'abocin cikawa da alƙawari. Ba mun ce wannan bawa yana cikin zimma na Allah ba? To a san kun ce ba wannan shi ya riƙe zimma, dukkan mun shi da so yana cikin zimma Allah. Ai kuma mun yadda wannan la laysa bi zalamil abid, Allah ba azalim bayan sa ba ne ba. Kenan Allah shine ahlul bi wafa, shi fi kowa cika alƙawarinsa subhanahu wa ta'ala. An gane?
Yace wal haqqi, kuma sannan kai ne gaskiyar, bi ma'ana tabbatar da gaskiyar mai gaskiya. Ba wannan ya mutu musulmi ne, yana maka ibada, ya tawo gurinka, yanzu mun kawo shi wurinka ne, kuma ƙarƙashin kulawa ka babin alƙawari Allah ka san ba ka zalunci, haka nan kuma kai ne iyakar gaskiyar tabbatar da haƙƙin mai haƙƙi. An gane? Sai ya ce Allahumma ghafir lahu, ya Allah ka gafarta mishi wannan bawan, gashi nan yanzu a gaban ka, Allah ka gafarta mishi. Warhamhu, ya Allah ka tausaya mishi, ka ji kanshi, domin bawa bai rasa abin tsoro tsakanin shi da Allah, sai an kawo da kai kuma sai an tausaya mishi. Haka nan Allah gafarta mishi kuma Allah kai mishi rahama. Fa innaka antal ghafurur rahim, domin Allah kai ne kan mai gafara kuma mai jin kai. An gane? Sannan sai na biyu ya ce kuma Allahumma ghafir li hayyina, ba ci siyakin sallan gawan ake magana, sai shi Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina. Ya Allah, mu din ma muna da buƙata, ga muna, Allah ya gafarta marayunmu da matattunmu da kuma man ƙananan mu da manyan mu, ko wa dhakarana wa unsana, mazan mu da matan mu, wa hadirina wa ghaibina, da wanda kenan da wanda baya nan, shine hadir da ghaibun. Allahumma man ahayatuhu minna, wanda kuma Allah kara daga cikin mun nan. Maka misali yanzu ai kowa na mutuwa a kabarin nan, Allah ya so kowa zai mutu, ba mun kawo guda ɗaya ba ne ba, muna iya kuma gaba ɗaya ce Allah ya anshi kwanan mu a gurin. Yanzu bisa kaddarawa mu za mu aje shi kuma a magana, ya Allah in ka ba mu rayuwa cikin mun nan, wanda ka ba shi ba doguwar rayuwa, fa ahyi al-islam, Allah ka rada shi akan musulunci. Yan gane? Wa man tawaffatu, kuma wanda ka ansharin shi bayan mun koma, minna cikin mun nan, fa tawaffahu, Allah ka ansharan sa al imani, na da imani. Kuma kalmar guda biyu mutaradifa amma ma'ana daban-daban. Wannan a musulunci yana rayuwar shi a musulunci ne, yana rayuwa a musulunci. Dama me burin wanda ke musulmi a bayan kasa na yawo ba kai ga abin nan daraja ta imani ba? Yanzu Allah sai yana mutuwan kuma a shi ya mutu yana da mummuni, ya kai matsayin mummuni. Musulmi ne ke yawo bayan ƙasa, an san musulmi misali bai iya, yana da me ake cewa, kamar yana da taka ɓara tsakanin shi da Allah, bai tsare abubuwan haka na misali kusan 100% ba tsakanin shi da Allah. Amma an ce wani mummuni ne, to mummuni kan lallai sai abin da ba a rasa ba kawai tsakanin shi da Allah. To sai ake yanzu yana a matsayin yana yau bayan ƙasa shi musulmi ne, amma yanzu yana mutuwan nan muna kyakkyawan tsammanin Allah ya saka sa san da ya mutu nan ya mutu matsayin ya kai darajar imani, mutum ne mai mummuni. An gane? Ko da za a ce kuma ya ba wa bai yiwuwa ko misali dama ai ba a musulunta sai an imani ko wancan imanin hawa na biyu ake magana, marhala khususiyya din ake magana, imani mai ƙarfin ake magana akan shi. Ba wai na yarda yanzu na miƙa wuya ba, ba wannan imanin ba. An gane? Allahumma la tahrimna ajrahu, ya Allah wannan bawan gashi nan mun zo mun yi duk abin da kace a mishi nan an yi mishi. Tun da lafiya muke zuwa masa abin nan a asibiti ana gaida shi, yanzu ya mutu an zo an mishi wanka, an ɗauko shi an kawo shi kabari, an mai sallah, an ɗauko shi an kawo shi kabari. Kenan duk mu abin da muke iyawa. To ya Allah la tahrimna ajrahu, kar ka haramta mana ladan za mu samu ya Allah. Wala tudillana ba'du, sannan kuma kar ka bar da mu bayan shi baya nan. Amma kuma san akwai ruwaya ko wala tudillana wala taftina ba'dahu. To sai na gaba ya ce wa in kana mayyitu sabiyan qala, in kun mutum nan da ake masallan gawa ko wannan gawa da mutum nan yaro ne ƙarami, cikin addu'a manzo Allah yana cewa Allahumma ja'alhu liwalidayhi salafa, ya Allah sanya yaron nan ga iyayensa ya zama kamar rance ne aka ba da, bi ma'ana kamar kayanka ne amma yanzu kamar ka mallaka musu kayan su ne sun kuma baka rancen shi, bi ma'ana sun za su ɗauki ɗawainiyar da ake ɗauka idan an rasa wanda aka rasa, ba sai a biyo babu lada kenan ba. To Allah kamar sun baka rance ne misali salafa wa dhukhran, sannan kuma kamar ajiya ce suka yi ya Allah, wa faratan, sannan kuma kamar shi yayi gaba gare su ne misali ya share musu fage haka nan, kamar advance team ne shi yayi gaba a wurin matsayin iyayen nasa. Wa sakkil bihi mawazinahum, ya Allah ka sanya ma'aunin wannan iyayen nasa nan yayi nauyi da irin rasa wannan yaron da suka yi. Wa azim bihi ajrahu ko ujurahum, sannan kuma Allah ka girmama su ladan da suke da shi wannan iyayen da suka rasa wannan yaron. Wala tahrimna wa iyyahum ajrahu, ya Allah wannan abin da ka ɗawainiyar kulawa da yaron nan da mu da iyayen Allah ka haramta mana sakamakon da ake samu akan shi. La tafatina wa iyyahum ba'da, sannan kuma ka ajrabe mu bayan mu din su da iyayen nasu, ya Allah bayan wannan dan baya nan kar ajrabe mu. Allahumma alhiqhu bi salahi salaf hadhihi umma, misali salaf hadhihi umma, ya Allah arziƙar da shi ga bayan Allah mun na ƙwarai ga wanda su gabata na wannan al'umma, fi kafalati Ibrahim, cikin kulawa da reno na Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan yaron ya Allah wa abdulhu daran khairan min dari, Allah ka canza mai wani gida wanda ya gidan da ya bari a nan duniya.
Wa ahlan khairan min ahli, sannan kuma ka canza mai iyali mafi alheri da wannan iyalan da ya bari. Wa afihi min fitnatil qabr. Duk da wannan kun sani ana cewa ana karanta ma yaro ne, kaga wannan aka misali ba addu'an yaro ba ne ba, domin shi yaro wanda kullum yana kan fitira ne, an gane? Kuma an san kullum mauludin yulad al fitra, kowane yaro ana haihuwa shi akan irin tsarin da Allah yake so. To yanzu yaron nan bai balaga ba, bai taka ba, bai bara ba, ana cewa a kare shi da azabar kabari, kenan ba addu'a shi bace ba, an gane? Amma sun ya kawo lafazin ba mu zan za mu karanta mishi abin da ya karanta ya kawo mana. Na'am, sai mene? Yace sannan wa min azab jahannam, sannan kuma Allah ka tsare daga azabar jahannama. Wannan duk ba matsalan yaro ba ne, yaro bai da irin wannan matsala akan maganar ana ji masa tsaron wuta ko abin nan. In dai ya mutu bai balaga ba, Allah bai kama shi da laifi. An gane? To Allah ya tsare mana imanin mu. To sannan sai tashyi'ul janaba wa fadlu, wa raka gawar. Na.
Ga addu'o'in da ya ga kuma mun ga mun tashi kuma yin kabara. Wannan addu'o'i za mu karkasa ko mun ɗauko daga farko mun ƙarasa mun dire mun kabara mu sake ɗauko.
Da yake kila ma nan bayan satin da ya gabata, shi yasa mun wancan karatun da an karkasa su. An yi kowanne kabbarin farko ga abin da ake yi, na biyu ga abin da ake yi, na uku ma ga abin da ake yi, na hudun ma a yi sallama ko kuma ƙara addu'a. Duk mun karanta shi ko? Yana tsammanin malam baya nan. Eh, malam baya kusa. To sai maganar ta shayi bi na raka gawa. A ce wannan ya rasu yanzu, kana da lokaci ko baka da lokaci? An gane? Misali ka zo an yi sallah tare da kai, za ka raka shi ko ba za ka raka shi ba? Shi za mu gani. Ya ce man tabi aljanaza janazatu muslimin imanan wa ihtisaban. Yana tsallake. Yace min sunnati tashayyul janaza, yana cikin sunna, bi ma'ana haka aga manzo Allah yana yi, shine bin sunna. Yana cikin sunna manzo Allah a rayuwarsa, in an zo an yi sallah ma abokansa, sahabbansa da suke rasuwa ɗin nan, ana ganin da shi ake tafiya ana kai su. To yana cikin yin sunna raka gawa zuwa makabarta. Me wannan tashayyin da ake magana cewa huwal khuruj ma'aha, shine fitowa tare da wannan gawa din. Yanzu an yi wanka, an shirya, an ɗauko, an zo an yi sallah, to za a je a kai shi ramin da za a rufe shi. To ka raka ka biyo a je wannan ramin tare da kai. Yana cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa zalika liqawli, wannan haka yake dan maganar manzon Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama, udul marida, jama'a ku rinka gaida mara lafiya in ba shi da lafiya. Ga wannan bawan Allah bai lafiya, amma nan muka taimaka shi addu'a, sai dai mu je gidan shi ba. Muna fata Allah shi yafe mana, amma mun shi addu'a nan gurin, to alhamdulillah, Allah ya kara maka lafiya. Yace wamshu ma'al janaza, sannan kuma ku rinka tafiya tare da sallar ko tare da gawa idan an yi mata sallah. An gane? Wannan in kun yi haka din, tuzakkirukum al-akhirah, kuma za ku shiga cikin hankalinku, domin kuna zuwa kabarin nan za ku na da lahira. Bi ma'ana yanzu ka rako wani ne, za ka tabbacin cewa ba shakka nan gaba kai za a rako. Kenan me ya kamata ka yi? Sai ka cikin taitayin ka kai abin da ya kamata. Wani bawan Allah abokina sosai, yana zaune a Barnawa, amma kullum mafi yawa sai ya zo mun sallah da shi ko me azhar da la'asar a Maiduguri, sannan mu zo nan magariba, sannan ya tafi gida. Sai muka zo nan muke sallan azhar, aka ce mu akwai sallan jana'iza. Na zo ne sallan jana'iza da shi, muka je har makabarta muka raka gawa. Kun san akwai dan ɗaki kusa da cikin makabartan nan ko? Sai ya zo sai jingina kawai wurin ɗakin haka, bai karasa can inda ake kai mutane ba. Sai ba mun tauna ki kai dan Barno mai faru? Ce wallahi wallahi sauro nake ji, wallahi tsaro ya kama ni. Ka san bawan Allah na bai sati 2 bai mu sati 2 bai cika ba, sai bawan Allah shi ma Allah ya mishi rasuwa. Wallahi da haka nan akwai hikima a riƙa zuwa makabartan ana dubawa. Karanci ka tuna cewa kai ma za ka zo gurin nan, wani shi ne kai ma wannan wurin ka to misali. Allah ya sa mu cika da imani. Sannan wal isra'u biha li qawli, sannan kuma ana so samu ne ai gaggawa kai wannan gawan kabarinta, bi ma'ana makabarta, shine Isra biha, ai sauri a kai ta wannan ba Allah da ya rasu. Saboda manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, asri'u fa inna ko asri'u fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi. Ku rinka saurin kai gawa in ta mutu. Idan gawan nan ta kware shi, to shi so yake ai haba haba a kai shi inda ya fi mai, domin yanzu duniya a gurin shi matsala ce, ya tafi kawai inda ya fi mishi ne. To a sauya sa cikin kabarinsa, nan ne ni'ima take a gurin shi. Shine fa khairun taqaddimunaha ilayhi. Wa in taku suwa ko suwa zalika, in ko aka samu akasi, bi ma'ana ba ga wanda Allah ke so ko ke tausaya mawa ba ne ba, wannan gawan tsakanin shi da Allah ba shiri, bi ma'ana matsala kenan. In ku bi ma'ana suwa zalika ɗin nan, to.
To ku kuna tare da wannan gawan, kuma shi Allah na fushi da wannan gawan. Me ya amfani ku kama ku riƙe kuna tare da shi koyaushe, kuna tare da fushin Allah wannan wanda Allah ke fushi da shi? Yace in ku sani kansu kawai, in haka ne, in aka san haka din ne, fa sharrun tad'unaha an riqabikum. Ai wannan kun ga sauti za ku sauke nauyin sharrin da ke kan wuyan ku ne kawai. An gane? Ba na ɗauka gawa ba, suna cewa misali mota ce guda ɗaya ko direban ta guda huɗu ko ake abin nan. To in ka zo kana tafiya taran taran, alhali kana tafiya da kana ta wahala da wanda ma Allah na fushi da shi, kuma ka ɗora ma kanka wahala, ka ƙi zuwa ko ina, ka ce sai na raka wani makabarta, ashe mutumin nan da aikin manza ne bai shi da Allah. To kawai in sharri ne ku rabu da shi da wuri, in kuma alheri ne ku kai shi wurin alherinsa da wuri. Shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ga siyasa ta gita, ba a sani ba ko muka dan magana kamar sati 5 da ya wuce ne, wani lokacin sai a samu an yi mutuwa, sai a ce a'a ba za a kai ba sai an jira wani. Ba muna samun wannan matsalan ba? Ka ga wannan gaskiyar magana saba sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko da ɗan shi ne, misali a ce wani ya rasu a nan gurin da ya rasu, shi ɗan shi yana Abuja, kila ma shi kun babu jirgi sai ya taho da mota, kuma kila ma baban cikin dare ya mutu, an ajiye shi haka nan. Kawai an bar mutum a cikin gida a ajiye, ba mai son shiga cikin gidan. Dan shi ne matsalar mutane. Ko matan da ke wannan ɗakin ba ta son leƙawa ta ce wai bari ta gani dan kada kaman ya farka misali, sai a ce wai eh misali kila kuma farka a wurin da kamar ai alheri ne ko, amma to ba su son ya ga farka. To go sai abin ta kawai shi akan gado abin shi haka nan, sai wani ya zo tukunna, kuma shi wani ya zo ba shi ne sallah ba, wasiya aka yi mishi ba. Inda ya yi wasiya cewar in na mutu wani ya zo ya mun sallah, an gane? Ba shi kenan ba, ya ce to a jira wasiya. Shi ma kuma har zuwa yaushe? Shi yanzu kai ka mutu a nan garin, shi yanzu baya nan garin, sai ya zo tukunna. An gane? A bi sunan manzo Allah sai a zauna lafiya sallallahu alaihi wasallam. Tunda akwai sunan da ake da shi yiwuwar in ka zo misali baka samu an sallah da kai ba, ba ai kaza ba, kai ma kana dama ka je makabartan kai mai irin sallar da mai kan kabarinsa. Ba mu karanta wannan ba? Kai ma ka je kai mishi abin da kake so. Wallahi abubuwan ne bin sunan yana da wahala kam. Yace kama yusahabul mashayu amamaha, kuma sannan so samu ne in na ko gawan a samu jama'a suna tafiya gaban gawan ne. Misali ba irin yadda muke a nan gurin ba, duk da wani lokacin kamar yawa ne ke ja mana irin wannan abun nan din, ba kowa ke samun tsayawa gaban gawa din ba, dole kana bayan, domin misali kila an samu gosulan motoci, kai kana baya, dole bayan da za ka yi. Amma idan so samu ne za a bi tsari din, shine jama'a kowa yana son zai raka wannan gawan to yayi gaba, tunda ai mu kamar masu neman ceto ne ko ba muke nan mu za ka a farin sallama misali wurin ba, za ka je tukunna ka share fage, sannan sai a kawo mai ke tafe da ku, gashi nan an kawo gawa ne ya Allah. Shine sunnar a yi gaba tukunna sannan gawan ta biyo daga baya. Yace if kana nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar wa Umar yamshuna amama aljanaza, don manzo Allah ya haka din ya zama haka ya faru. Dama da su ake koyi ne kan shine manzo Allah. Abubakar da kanshi da shi ke yin koyi, Umar ma da shi ke yin koyi. To su dukan sun gaba ɗaya, har Usman din duka misali, to gaba ɗaya su suna tafiya gaban gawa ne, in an ɗauko sai su yi gaba, ana bin su da gawan, gawan tana biyo su a baya. Shine sunna. Amma yanzu nan so ma gyarawa insha Allah, za mu dan Allah taimake mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai ka daga murya. Eh to sai a to sai a koya musu yadda ake yi, ba su iya ba ne. Sai a ce ga yanda ake kunna, ku tsaya na kunna sai mun yi gaba sannan ku biyo mu. A sa su a hanya. Ka gane? Ka san matsalar shine a yi mafi yawa masu ginin makabartan da masu harkan gawan, wani lokacin ma da masu wankan gawan, kawai muna barin wanda suke yi ne, muna ganin kamar ba kowa ba ne ba. Shi ne matsalar. An gane mai nake ko? Misali ba masu ta'amuli da ilimi suke ɗaukar ɗawainiyar yin abun ba. To sai an sanya su a hanya tukunna. Cewa ku tsaya tukunna, idan mun yi gaba sannan ku biyo mu. Misali kila gawan ta wace ba haka ba, sai ku tsaya sai jama'a sun sannan ku tafi. Ba shi kenan ba. Na. Ta ce wa amma fadlar tashayyi, in ana magana misali a biga wannan kai mai raka gawa ka wuce gaba ta biyo ka, kamar to me za ka samu? Mun ce so samu ne a je makabartar ne, in aje makabartar me za a samu? Shine to fadlar tashayyi ɗin nan, kiman da wannan raka gawan ke da shi, bi ma'ana na falala.
Faqad qala fihi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah da kanshi ya ce magana akan wannan falala ɗin nan, man ittaba aljanazatu musliman, duk wanda ya bi ya raka gawar wani mutum musulmi, shi kuma da ya raka din ya raka ne ba dan kawai uban shi ne ko uwan shi ne ko ɗan shi, a'a, kawai ya raka imanan wa ihtisaban, ya yarda wannan Allah aikin Allah yake yi, sannan kuma na kyakkyawan samun sakamakon abin daga wurin Allah, shine imanan wa ihtisaban. Wa kana ma'aha, yana tare da wannan gawan da ya ɗauko aka rako din ana tafiya da ita, hatta yusalla, har ai wannan gawan yusalla alaiha wa yufrag min dafaniha, sannan kuma yana tare da wannan gawan da har a zo a kai wurin kabarin a gama rufe ta tukunna. To wanda ya samu irin wannan, fa innahu yarji'u min al-ajri bil qitaq bi qiratayn, zai dawo sakamakon shine za a samu qirati guda biyu na lada, kuma yana da yanki koshin babba na lada wanda Allah zai bashi. Kullu qiratin, kowane yankin ladan nan, misali a ce a raba ɗayan biyu, misali kowane ɗayan nan misal Uhudin, kamar dutsen Uhud ne. An san kuma shi Uhud kamar mil ne ko kilomita 7 ne, wanda ya haka ya kusan ya zagayo garin haka gaba ɗaya. Ya ce kana da kaman shi guda bakwai, abin nan yankin ko abin nan na Uhud nan kana da guda ɗaya haka ladan Uhud. An gane? Wa man salla alaiha, wanda kuma ya salla ga gawar, summa raja'a qabla an tudfan, sannan shi a to ina da uzuri, amma da an yi sallah Allah gafarta mishi, ni zan je kasuwa misali, an yi sallah da shi ya tafi abinsa kamar a rufe wannan gawar, fa innahu yarji'u bi qiratin, da zai samu yankin lada guda ɗaya kamar misali girman Uhud nan guda ɗaya. An gane? Kar ka ce abin yayi yawa, kana buƙatar ladan nan kiyama ta tsaya. Dan matsalar shine baka san me zaka zo da shi ba. Shine maganar lahira, baka san me zaka zo da shi ba. In ka tara, ka tara, ka tara, kilan ka zo ka yi wani abu wanda gashi nan bai kamata ka yi shi ba, kana iya kauce ma kuma ka dage ka yi shi, kawai Allah ya sanya ido akan wannan abu. Yace wa tahsabuna hayyinan wa huwa inda Allah azim. Shine matsalar mu. Zaka zo kai abin da kana kallon kamar baka a wurin ka bai ta kara karya ba, amma kuma shi Allah zai kyace ka akan domin bai kamata kai abun ba, baka da buƙatar yi wannan abun. Misali kamar a ce Sheku Zani, tsoho mazinaci, tsoho kam yana buƙatar yin zina ne? Bai da sha'awa, bai da ƙarfin komai, da kyar da kyar ma yake fitsari, ina kai na ɓata yar wani. To irin shine kana tsammanin abun nan kamar bai ta kara karya ba, amma a gurin Allah shi Allah ke jiran ka da shi. Shi sanya wallahi kan mu raina zunubi, ko mu kan mu kiyamar laili, ko kuma kan ku kiya ga dan dogo ko ga dana kenan misali, eh kuma kan ku ga dan dogo. Wallahi mutum in dai ka san abun nan kana iya kauce mai, kawai kauce mishi. In kana iya kauce mai, kawai kauce mishi. Domin wallahi Allah baka san sadda da kwananka ba, kuma akan me zai kama ka baka sani ba. Amma a babin harkar lada kamar inda duk ka ji shi ka tarba, dan kana buƙatar shi da yawa, da ka ji kawai ka tarba, da ka ji ka tarba. Muna fata Allah ya ba mu jago, Allah ya taimake mu ka. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A'a, baka da basan haka ba, kawai kace suna da uzuri mutane wannan. Yawa, suna da uzuri.
Ba za ka ga yaro ne.
Na.
Ba shi da masu.
Ba shi da laifin komai.
Ba shi. Iya raka gawar ba, amma in babban ne wani mace.
Eh to ka san abin da ke faru, misali a ce babban mutum mashahuri, kaga ai yana da yaya ko? Yayan suna da abokai, yana da surukai, yana shi kanshi akwai abokansa, sannan akwai dangin shi da za a yi yawa ba. Amma shi wannan yaron fa, ko yanzu fa shi ba wanda san amfani sai uwar shi ne ta san wahalar shi, uban shi san wahalar da ya sha. Shi kenan fa kawai. Ka gane? Dan sai kawai ku je ku rufe shi ku dawo, shi kenan za a je a rufe shi a dawo. Babu wani abu. Haka nan dan ba da uzuri ga mutane. Allah ya taimake mu. To sai magana kuma ma yukrahu inda tashayyu. Ba mu ce raka gawan sunna ba ne ba, da ma abin da ake samun an raka ta ko? Da kuma abin da in kana wani abin kuma shi ma kuma abun kyama ne. Ka san duk inda aka samu nan ana sunna, to an samu kana kaucewa me zaka faɗa? Shine matsala, ka san a cikin inda ba sunna ba. To in an samu irin wannan abun kyaman ya za a yi? Yace yukrahu al-khuruju nisa'a ma al-janazati li qawli Umm Atiyya. Abun kyama ne fitowar mata zuwa sallar janaza. Wannan ka ai ba abun mamaki ba, mamaki ba ko? Sallan matan, sallan guda biyar din gaba ɗaya a gurin mata me matsayinta? Ba su yi abin a ɗaki ba? Ba su yi a gida ba? To balle kuma sallan gawa? Dama kuma sallar gawa ko a gurin taron mazan su kansu duka, misali a ce zallan maza ne, me matsayinta a gurin su?
Ba farar kifaya ba ne ba. In wannan ya ɗauke mu wannan, wannan ya ɗauke mu wannan. To me na shi kawai ke hajiya sai kin fito kin zo gurin sallan jana'iza? Suka ce abun ana da yana cikin abin da ake na karhanci, sai da kun san an riga an sa mana iyaka, an ce la tamna'u ima Allahi an masajidillahi. To wancan hukuma suke biyowa, in ta ce ni zan sallah aya wani ya mutu zan je wurin sallar shi, kaka ce ba za ki je ba. In ka ce ba za ki je ba kuma ka sa wa manzon Allah, an ce kaka hana ta. Amma ishin taimakan ta kiyamar lail misali, in ta fito zuwa sallar nan, in fita ga wani abu za a rubuta mata, ta san da wannan. In ta yi magana wani kuma za a rubuta mata, ta san da wannan. In ta yi magana wata za a rubuta mata, san da wannan. Sannan kuma ta san matsayin sallar janaza, kuma ta san matsayin meye na yi da mutum ko wani misali kaza kaza ko firan bai dace ba. To kuma duk wanda ta yi sai a rubuta mata. Sannan kuma da sallar gawan ta koma ɗaki abinta, sai ka ga in an haɗa waye zai balance ko waye ci ko zai biyo getai ko menene ka. To shine a dai samu haka ne da cewa makaruhi ne kawai a gansu ma a gurin sallar jana'iza din. An gane? Ummu Adiya take cewa radiyallahu anha, muhina an natattabal ko an tatabbu an nattabi al janaza, an hana mu akan mu rinka raka gawa, in ji Ummu Atiya. Walam yuzam alaina, sai dai ba a nashi misali ba a matsa mana ba. An gane? An hana mu mu je amma ba a matsa mana ba. Shine kar ku in zan je kaka ce ba za ki je ba, amma ka ce za ki je sallah ne, kakka mata yi. Kai misali matsayinka na miji kamar ta yi, kaka mata yi, ba a saka ba. In ku ce ne za ni, to kaka ce an hana ki. An gane? Amma ita a matsayinta ta san wace ce ita misali a gurin sallar jana'iza. Mace ce, me matsayin sallar jana'iza a gurin mace? Makaruhi. Ba shi kenan ba? In za ki neman makaruhi ne, neman ladan ne ta mun ba makaruhi akan ki je, ya rage naki. Yace kamar yukrahu rafa'u sauti indaha, sannan kuma ba a san an zo wurin sallah a ta hayaniya ko wurin rufewa a yi ta hayaniya. Ka san kiki faruwa sai a in ba kamar Suleiman sun saba kishi Allah ayi shiru kun masu aikin kawai su yi magana ba, sai ka ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Wani ma yanzu masifan shine kawai sai a gurin zai ta waya da wani, sai waya a wurin. To shi ma dai abun kyama ne ƙwarai da gaske. Shine inda abi dhikirin aw qira'atin aw ghairiha. Wannan magana misali ko kana karanta Qur'ani ne ko kana wani addu'a ne ko kana daga sautin gado kuma kowa na ji, wannan shi ma abun kyama ne a gurin gawa. Yace idza kana ashabu rasul, domin sahabban manzo Allah sun zama radiyallahu anhum sallallahu alaihi rasul ya kharahuna rafa'a sauti inda thalasin, suna kyama a ji mutum na daga sautin sa wurare guda uku: inda janaza, gurin da ake maganan harkar gawa, wa inda zikir, da kuma gurin da ake yin zikiri, bi ma'ana an taru haka nan. Duk misali yanzu ba muna zikiri ba ne ba, misali yanzu ni kawai dama na samu ina muku magana ko ai akwai wanda ya fi ni sanin abin da nake magana akan shi, amma bai samu wannan dama din ba. To sai kuma can suna kwankwankwan, can ma ana kwankwankwan, can ana kwankwankwan, za mu ji daɗi? Kaga kenan abun kyama ne. An gane? Shine wa inda likital ko kuma filin daga. Na'am, na'am, wa alaikum assalam. Na'am. A shine wa ya fi kamata ya taimaka ya rufe asirin mahaifinsa? Eh, ka faɗa da ƙarfi kwaji mana.
‘Ya'yan shi.
Yawa, to an kira su shikenan, kenan sunna ne. Ai rufewan ma ka tsaya kawai kamar cewa wani ma hidiman naka ai bai taso ba. Misali maman ka za ta rasu, kawai sai ka bari wani kama saka ta a cikin rami. Ka riƙe abunka ka ta samu soft landing ko ka sa ta a hankali, ai haka haka dai haka dai an cikin yadda ba ka so, amma haka shari'a ta ce ka yi. Mahaifiyarka ce da kanka sanya ta a cikin rami, ka sa ka rufe ta, wani abin zai ba cikin kanka. To shine ana lakana mutane darasi cewa ina na kusa da shi suke, kowa ya zo, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan. In mutum shi da kaina na kama babana sanya shi a rami, zai manta da wannan abu? Amma kawai ya koma can yana share idanu, ba su a ce an gama, an gama a watsa, kila ma ba zai gane kabarin ba, abin zai dame shi. Ka gane? To shine hikiman da ke ciki, sunna ne. Ya maka sallah. Na.
Wanda sai ya bashi yana Lagos ko ya ba ko kafin ya zo sai an waye kwana. Ya zama ko sai an
A ba za a jira shi ba, shi ma sai ya magana. Ai yanzu muke magana, ba a bin ba a take umarnin manzon Allah akan wani abu. Domin misali ai suna da mabambancin matsayi ko wasiya tana tafiya ƙarƙashin mai umarnin manzon Allah. Shi kuma yake cewa ai sauri akan mu'amalar gawa, ai yaya ai sauri a kai ta. To kai kana nesa ka ce a'a, yanzu ba zan samu zuwa akan lokaci ba, ka a bata mutane lokaci, sannan kuma ban Allah nan a kai shi ya huta. Kai ne kyakkyawan zato ake cewa ko shine ka ce a kai shi kawai ya huta, in na zo zan zo kabarin da kaina, amma ba na kusa. Kar ka ce a kai in system wai sai dole ka hawo jirgin, sai ka ɗauko jirgi kai kaza kaza, sai ka zo garin a ce a shi ya mishi wasiya shi zai mai sallah. A'a, kai kawai yanda sunna ta aje ɗin nan, shi yanzu na ƙwarai ne kyakkyawan tsammanin mutane, to a kai shi ya huta, in ka zo zaka je ka same shi. Ka gane? Amma ka ce sai ka jira, to kuma san gaskiya inda ka samu naka jiran da za a jira ka ɗin nan ba gaskiya. Ka san muna da abubuwa da yawa ne, akwai kyakkyawan tsammani ga malamai, misali a ce manyan malamai ne, wani zai zo mai sallah ko wani kaza abin da haka dai, wannan kuma da abu ne daban, amma dai ana bin sunnan ya ake so a yi ga yanda ya kamata a yi. Ka gane? Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya tabbata kenan wani yaro ƙarami wanda ya rasu musulmi.
A muna karatun musulmi ne ai. Ko? Yawwa. Ce maka ne kullum mauludin ya fi ahlul fitra ko? Ai ba sai maka dan John dan aljanna ba ne ba. Kawai kamar dan John tare da John. Ya gane? Yawwa. Kar ka cika mana aljanna an yi yawa. Astaghfirullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Shi ya matsayin a cikin yara suna zuwa.
A wannan duk lokaci ne ke badawa, zamani ne ke kawowa. Ka san matsalar mu ne kawai yanzu duniya gaba ɗaya tana hannun mu ne. An dunkule mana shi da mutuwan da yanda ake rayuwa ya ake reno, kowa na kallon shi yanzu a waya. To sai abu ma ya zama jiki gurin yara. Amma ai da can da wayan mun sani in aka yi mutuwa a ƙauye, sai da mu muna ƙauye, ba ma mu yaran mu har ƙauyen kowa zaka ji tsit garin. Zaka ji tsit, ba wani mai motsi, yau an yi mutuwa a garin nan. To amma yanzu fa kana rufe gawa yau na tusun shi sai ya ga inda ake sawa ana binne. Domin an cire ba tsoron a cikin zukatan mutane. Domin ya saba ganin gawa a harba wannan, a harba wannan a cikin fim, ya kaza kaza kaza. Ba ma yanzu ya ma ƙarfin fim a gaban shi ma sai ga dan uwa yana fuka, sai ya ɗauko ka sai ya tama mana a gaban shi ya kashe wani, ya ce wani ya kashe wani a gaban yaran mu suke lo. Kawai lokaci ne ya canza, sai mu ta addu'a Allah ya kare. Eh, amma ka hana domin su ne ba su ne manyan gaba ba, kar a hana su. Wa alaikum salam.
Ni na lokacin ina yaro.
Na'am. Ai ko lokacin da nisa.
Inda aka rasu a unguwa. Sai ya sati guda ban kwana.
In a gidanka aka mutuwan ko kuwa?
Ba gidan gidan layin unguwa.
To ka gani? Kaga shi na tsoron tuntuni ka tsoron mutuwa na ma shi. Tun yana ya ke tsoron mutuwa. A to aka sai kai mutuwa a garin ku ba sai ka sati guda baka bi layin ba. To Allah ya tsare mana imanin. Ina muka tsaya? Yace ko ya ce kamar yukrahu al-julus ko julusu haka ne, kamar yukrahu abin yukrahu al-julus qabla an tuda al-janaza. Makaruhi ne daga sauti in an kawo gawa a makabarta ko wurin da ake sallar gawa, wani abu da haka wurin mu'amala da gawa. Sannan kuma abun kyama ne, shi ma makaruhi ne. Misali ba mun ce masu raka gawan suna yin gaba ba ne ba, to ka ce kuma an yi gaban kan gawan ta zo kuma kowa ya samu wuri ya zauna, shine abun kyama ne shi ma. Yanda aka taho ɗin nan kawai kuka yi gaba, to ku tsaya tsaye tsaye tukunna kuna kallon a kawo gawa, ka ce kuma kowa ya samu wuri ya zauna tukunna. An gane? Shi ne kabar an tudar janaza min a'al anaq, tun kafin misali a sauke gawan nan a bakin kabari, a gefen kabari daga wuyan mutane, shi ne anaq. La qawlihi, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idza atba'tum janaza, idan kun biyo sallan ko in kun biyo gawa, fala tajlisu, kar ku zauna hatta tuda'a bil ard, har sai an sauke tukunna akan ƙasa. An gane? Sannan to sai dafanuhu, ga maganar dafin naka na. Wa alaikum assalam. Eh.
Kafin ma mu zo ga hanya da muke shiga wata ya samu ga mata.
To ka san matsalar musulunci ne, ba a sake mishi doka. Wanda ya san shi ya san shi. Su kansu za a ce musu menene makaruhi ne, ko ba ka ba ne ba? Sannan kuma kai ka an ce maka ya za ka yi mu'amala in ka ga mata misali, sai ka kauce abunka, tunda misali sun sa ma idan su toka sai sun zo din, to sun riga sun ba an samu matsala ba. To zai na me mafita wurin matsala da misali kai ne abokin matsala yanzu, me za ka yi? Ko sai ka nemi za ka kauce da kanka.
Tunda su ne a nan.
Eh, su suna kai kuma sai ka nemi ka bulla can ka zage, domin kai kake tsoron kanka yanzu. Su sun riga sun fito din misali, ba ni za ka yi. Ka gane? Amma a ce misali yanzu mu na misali mu yi doka mu hana mata zuwa sallah, mun canza doka ba mu canza ba?
Ba wai a hana su.
Eh.
Sai mun gama fita su fara ko da wannan dokar.
To shikenan, Allah ya taimaka, za a rinka bayani insha Allah. Da Allah mata in an yi sallah gawa a rinka saurara, ko tsaya inda kuka na sanin ƙarshe cikin mutane.
Me bambancin a ce su tsaya sai maza sun gama da kuma a ce su mazan su tsaya sai matan sun gama?
To shine ai.
Sai matan sun
Yau to shine sai da ce matan
Suna baya.
Wa alaikum salam.
Gaba suna baya.
Sunna shine kai ka yi gaba, kai mai ceto ne. Yanzu gawa tana da matsala ko wanki yana da matsala, waye ina son mai samun shi daki, yanzu ka yi gaba, kai ne advance team ɗinsa, ka je makabarta ka jira shi. Shine sunna din. Eh, ka gane ko malam? Kawai mu tsaya kowa ya kalli me yayi mafita a gurin shi. In mun ce misali a ce magana in an yi sallah gawa da Allah kan namijin da ya bar nan gurin sai mata sun gama tafiya, ba sun wahal da mutane ba? To dama kuma an ce mu hana mutane tafiya, ba mun ƙara wani abu kenan ba? Kawai sun riga sun to, kowa ya fahimci me way out ɗin shi. Kai ka kauce hanyar ka, su ma su kauce hanyar su koma abin su. Wa alaikum salam. Ina suke tsayawa an tsaya? Ina suke tsayawa kace? To kai nan ba hanya nan wajen? So suna nan gurin ko? Kai nan ga hanya nan. Shi ne na kawai sai kana ka tabbata suna nan gurin, to kai sai kauce sai kai nan wajen, ba shi kenan ba? Mu ƙara saka da saura kaɗan. Wa alaikum salam. To Allah ya sa zan yi amsawa. Na? Wurin wasiyar maganar mutuwa, wurin sallar liman ya zai wasiya ne.
Sai dai kamar ka ce wanda zai yi sallar gaskiya baya kusa. Misali, ya yi ba ya yi sallah. Sai ya ba wasu wani kabara ya yi addu'a.
Ƙwarai da gaske, idan ya zo garin ma, in ya sako garin zai je wurin kabarin ya irin sallar da aka yi ma wannan gawa, an yadda mishi. Ka gane? Yawwa.
Kamar wasu wanda suke yin wasiya ce kira mu
Eh, za a zo a yi ta gulma, wani a kaza kaza kaza. Eh, ana yin wannan zama, ana yi har kwana 3, amma wake yi shine matsalar. Ana zaunawa an maka rasuwa misali, kana iya dama ka zauna gida, kana zuwa kana sauraron wa zai ce maka wani abu, Allah ya ji kan naka ɗin nan. Kai kan kai abin ya shafa. Ba magana kuma a ce kowa ya zo ya zauna ba ne ba. Ba gane? Jama'a misali duk an musu mutuwa ne? Ai kai aka mutuwa ko? To kana kai kana gidanka dan kana tsammanin za a zo a same ka. To sai ka zauna, wanda ya zo ga ka gaisa ya mata azziya, to sai an yi masa, an yi masa, ya tafi abinci. Amma kakka yadda a sa tamfolin a zo a zauna ana jiran kuma wai sai a yi nan a yi nan a yi ta, kakka yadda da wannan. Amma kai da aka ce ma ka tsaya har kwana 3 kana iya tsayawa kana sauraron wa zai zo ya maka ta'aziyya.
Abin da ke da muhimmanci a kan kamar ni yanzu na mutu.
Eh, Allah ya ji kanka.
Wani abin da ke sa rai cewa bayan na mutu kwana 3 wannan addu'a za ta yi.
Kana iya hanawa, sai ka ce ba na so kawai a gidana. Kana iya ba da wasiya ka ce a ina kuma kawai daga makabarta, wanda ya zo gida ya raka ni daga gidana zuwa makabarta kada ya dawo. Na iya, shikenan. Kana iya wannan. Domin me? Domin kan gudun irin waɗannan abu da ke suke faruwa misali a baya. Amma misali shi ɗanka da kai ka mutum ka bar shi, yana da abokinsa ya taso daga Maiduguri ƙauyen nan, in sha zuwa maka ta'aziyya, sai a ce ka tafi kasuwa, ya kamata ka jira shi? Yawa, to zai same ka a gida. Kai sauran ina sai dafa mu ko bi mana zan misali yanzu gashi nan ya kwanta rashin lafiya, mun je mun gaida shi, ka ya ma mutu, mun ɗauko shi an kawo shi gida an mai wanka.
An fiddo shi a mai sallah, mun taho da shi yanzu an kawo shi makabarta, kuma muna tsaye muna jira gashi an zo an sauke shi, an ce kada mu zauna sai ya zo tukunna. Muna tsaye an zo an aje shi bakin kabari. To yanzu za mu sa cikin kabari, shine dafnuhu. Yace dafanul mayyiti wa huwa mawaratul jasad kamilan bi turab. Me yake ce mishi dafan? Shine rufe jikin wanda ya mutu nan da ƙasa 100%. Ka tabbatar da ka shigar da shi cikin ƙasa kuma ka rufe shi rufewa, shine 100%. Wannan farul kifaya, haka din da ake ɗin nan, wannan farul kifaya ne, bi ma'ana idan wane ya zo ba sai wane ya zo ba. Matsalar kawai shine a ce an bar gawa tana wari a cikin gari, to nan kuma kowa ya yi laifi. Amma in su wane sun zo sun rufe gawa ne ba nan, kai ba kai laifi ba. Inda farul kifaya. Me yasa ya ce la qawli ta'ala? Domin Allah da kansa yake cewa bismillahir rahmanir rahim, ya ce summa amatahu fa aqbara, sannan ya anshiransa, Allah ya anshiran bawa, kuma sannan aka yi mishi kabari. Fa aqbarahu, sannan ya mishi kabari. Bi ma'ana kenan Allah ne ya gwada mana ya ake yi li ko ba sallahu ghuraban li yuriyahu kaifa yuwari sawata aqi. Allah ya ce mana ga irin yanda ake mu'amala da wanda ya mutu. Na gane? To wannan dan haka da ake wannan sai ce wannan hu ahkamun minha, cikin hukumi ake yi nan a rufe mutumin nan, shi ma akwai tsarin da ya kamata, shine hukumi, akwai tsarin da ya kamata a bi. Cikin tsarin akwai an yi ammaqal qabr ko qabru ta'miqan, a yi ramin kabarin da zurfi, zurfi sosai fa, ta'miqan, zurfi sosai, a yi can nesa. Wannan zurfin yamna'u wusul siba wa tayri ila al-mayyit, zai sanya ba za a samu damar misali kura ko wani karen da ke tono gawa yana cinyewa ba zai iya kaiwa zuwa gare shi ba. Sai sanya akan so in so samu misali a mutum lahadin da ake cewa ɗin nan, a zo a yi kabari mai zurfi, sannan kuma a kwarkware maka gefen damanka, sannan kuma a tura ka can jikin bango, sannan a sanya block kuma a kare ka. Kar ka ce ran tashi kiyama za ka yi wahala fitowa, za ka tafi da sauri. Ba abin da hana ka fitowa, za ka fito. Domin rufe maka asiri ake so a yi. An gane? Domin kan ya ji daga zakuna ko tsuntsaye misali na mamacin nan. Wa ya hajibu ra'ihatu, sannan kuma zai kange warin jikin mutum daga mutane, shine an ta kharja tozi ka a ce misali ai ga wurin makabarta Allah an wuce. Kun san kula misali da wani abu, babu abu mara daɗi kamar warin gawa. Ku kalli wannan da kyau, babu wani abu da zaka ji ya tsaya maka a ranka ya kifta da wuri kamar warin gawa. Da damuna ake rashin sa'a misali an yi ruwa ya ɓata kaburbuka, kuma ko kun je kai wani ka ji warin mutum, zaka ji abin nan zai jima bai bar kanka ba. To da haka nan cutar, wato cutarwa ne a ji warin gawar mutum. To ya za a yi rabu da wannan? Shine sai a yi rami rami mai zurfi sai tukuna sannan a turbuɗe mutum a cikin shi. Na gane? To haka ake dai liƙauli dan maganar manzo Allah da ke cewa sallallahu alaihi wasallama ahfuru wa ahmiqu, ku gina ramin nan kuma ku zurfafa shi, ahmiqu wa ahsinu wa dafnu, sannan kuma ku yi abin da za ku yi cikin tsari dai mai kyau. Ko da kabarin ne sai kai wannan kabarin wallahi gaskiya an yi ba ana sharewa a kwashe ƙasa a share a kakkaɓe, to shine ihsan din, a gyara shi da kyau. Wa dafnul isnaini wa thalasa, sannan kuma in abun ya kama misali kamar babi na annoba, ana haɗa mutum gawa biyu gawa uku cikin rami guda haka nan ana rufewa, ko kuma wani ko kuma wurin yaƙi misali fi qabrin wahidin, a cikin kabari guda ɗaya. Fa qala, sai sahabbai suke cewa manzo Allah, ya manzo Allah, man nuqaddim ya rasulullah? In an ce gagawa ɗaya biyu uku a rami misali a ɗaya, to wa za a fara sanyawa a ciki? Dan misali kaman in an ce ramin da zurfi ko psychologically in an ce yayi haka yayi nisa, wanda kenan bakin gaba gaba in akwai matsala ba ya dan samu sauƙi ba, to ya kamata a fara turawa gaba, shine advance din. In za a sanya a cikin gawa misali, sai an duba mara kirkin a fara mika shi misali, ko a mai kirkin za a fara mika tukunna domin a kamu gaba. Suka ce wa zan fara gabata ya manzo Allah? Suka ce man qaddim ko ya ce qala qaddimu akasarahum qur'ana, a ku gabatar da mafi yawan karanta alqur'ani. An gane? Domin ai in abin misali ai alheri ne ko, to ya fara samun shi tukunna. In kuma akwai da matsala fa zai iya muku maganin ta, sannan kowa ya biyo baya. An gane? Me lokacin nan fa? Lokaci fa gaskiya ya ga yayi. To kuma tsaya kan mu tsaya kan wannan bifa ɗin nan, mu koma kan can sai mu tashi kan 22 ɗin nan, zai fi mana sauƙin karatu tasu akan dafnu. Dan gaskiya lokacin ya riga ya ja, kuma kusan lokaci ya canza sosai. Allah ya tsare mana imani, gafarta mana. Allah shi gafarta mana. Na'am, alaikum salam.
Eh, shi ma wannan gaskiya gaskiya Allah saka muku, ya ce wallahi tambaya mai kyau, kuma dama gaskiya abin ya damu na ka ban Allah bai kamu shi a kaina ba. Yanzu mun kirki kuma wani bid'a daban, don shi ma wani abu ne na daban. Za a samu an wa mutum mutuwa, kai da ka sani, wanda ka sani, dan shi ka sani, abokinka, an gane ko? Dan shi ne abokinka, ko kuma wan shi ne ko kanin shi ne, amma sai a zo kawai da an dawo makabarta kuma sai a zo sai a yi ruwa a shiga wurin hajji, a wurin hajji. Mutane maza kowa sai na shiga gidan da kai ka san da mai gidan nan baka saka shiga wannan gidan ba, kai ka san baka isa ba, amma kawai sai a ce a shiga wurin mata, a shiga wurin mata. To gaskiyar magana wannan bai da kyau. Kun ga harkar mace da mazan nan, wallahi sai mun nesa da ita. Kana ganin ana zaman makoki ne ko? Abubuwan bari maku labari. Cikin masu zuwa irin wannan gaisuwar, matan da matan isu isu, wata ke ba mu labari. Ashe ita matan ta kosa mijin ya mutu, yana ta fama da jinya, kuma gashi ya tara dukiya. Ran da ya mutu aka shigo irin wannan abin, suka zo mata suna shigowa, ɗayan da ta shigo ta gani ta irin rufe, ta sa ta saki abun nan ta rufe kanta, tana kamar tana kuka, tana cikin damuwa, ashe ba kuka take yi ba. Wanda ta san manufarta, ƙawarta da ta san me ake nufi, cewa dama tana jiran ai mutuwar ne. Tana shigowa suka keɓe, ta cire abin, ta ce ke ya aka ce ba na hannu ko haka, ta ce Dubai, ta ce Dubai.
Ya kara mata
Ta ce Dubai, ta kara abin da ta sun tana kamar tana kuka. To irin wannan abubuwan nan sai mun nesa da su, ku da matan nan, wallahi mafiya suna son a mutu ne. Kai ka shigo kana ganin kawai ka zo kana addu'a, kuma a matsayin ka na ustaz, a kaza kaza ko kursi waye kaza, tana kallon kai ma tana son ka. Ba ka fitina ba, kawai kar ka shiga, ka tsaya kawai wanda ya kamata kai mata ta'aziyan kai mai ta'aziyya. Idan ita mata ce yar uwarka ce, to kuma wannan ka san me haɗa ka da ita. Amma kawai haka an da makabarta sai a ce wai a shiga gida, a shiga gida, kaga suna ta layi jama'a nan ana shiga ana fita. Kuma wannan lokacin a halin yanzu ko nan da wasu ma ɓarayi ke ganin asirin gidan, yara ɓarayi suna ganin asirin gidan da ba sa iya shiga. Wallahi sai mun yi hankali. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh. Ita shi ne ake cewa duk abin da kaga bai dame su ba ai dama su akwai abin da tsohon tare musu, yanzu dama ta samu. Ko kuna zama ma kuna ɓata musu lokacin da ka ce ba zauna ba ne ba, ba ta ko suke yi ba. Ka ƙyale mutum Alaji. In za ka tara dukiya ka tara ka amfani shi yanda Allah yake so. Wallahi wannan in ka bar mushi baya, inda za ka dawo bayan ka gani ko sai ka ƙara mutuwa. Sai dai Allah ya tsare mu daga Allah ya gafarta mu. Yau ne wata. Wa alaikum assalam. Sha na 13 ne ko? Ina zuwa kan kai. Yau 12 ga wata. Na, bismillah, da kai sai mai addu'a, da kai an kulle sai addu'a insha Allah. Allah ya gafarta mishi.
Wasu suna barin masu yi a su wasu kuma suna
A shine me misali me matsayin mutumin. Misali yanzu mutum ya je farauta a Enugu, ko sai aka rigima aka kashe shi a Enugu, sai baban shi kuma da da shi nan arewa aje mai a rufe shi, zai ce a kawo mai shi.
Mutane wasu idan musu misali na kasuwanci.
Eh. To ala kulli hal shine ba wannan shine matsalan ba. A inda dukkan sunan aka rufe ka baka da matsala. Matsalan ma kawai shine misali mutum a ce an mutu a irin kamar Egypt ne ko Cairo ko kaza kaza, waɗannan misali ba su da abin nan, kuma kai baka da daman iya sayan abin da ake saye a rufe a can gurin. Amma in so samu ne inda mutum ya mutu na kawai a mai kabarin shi ka dawo abun ka. Idan misali an mutu a Saudi Arabia muna cewa kawo maka mu ne, ba mutuwa ba ne ba. In so ake a gan shi kusa da gida a kawo abin kusa da gida mana. Ka gane? To kawai can duk inda aka rufe nan, ko Amerika ne ko Ingila, in dai ana yi ana iya biya kuma kawai a biya a rufe can ka ba mutane labari. Amma wani lokacin aka ɗauko gawan ma ka kawo shi ne tashin hankalin cikin gida. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لموتانا، اللهم شفي مرضانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم شفي مرضانا. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا عليك توكلنا وإليك عنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب